Turƙash, ƙalubale ga 'yanci ranin ƙasar Nijar waɗanda suke ta'ammali da ƙasar nan ta Libya, wanda suke zuwa ƙasar Libya domin cirani. Hakika sun fara fuskanta azabtarwa a hannun shugaban ƙasar ta a Libya. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika 'yan ƙasar Nijar sun shiga wani hali haɗe da 'yan Afirka waɗanda suke ma'abota zuwa ƙasar Libya cirani, wanda yanzu haka shugaban ƙasar Libya da kansa ya fito yana bayyana gaskiya al'amari a dangane da mutanen da suke son ganin cewa sun tunkari ƙasar tasa a matsayin 'yan cirani, wanda ya ce kamar yadda Nijar ta ɗauki hannu irin na yanayin yadda ta sawa sauran ƙasashe takunkuma wajen shigowa cikin ƙasar ba tare da wani cikakken dalili ba, wai don zuwa cirani ko kuma wani al'amari wanda ya kawo ka na kasuwanci, da cewar za ta gyara ƙasar Nijar ɗin, to kamar haka shi ma zai yi a cikin ƙasarsa. Don haka babu wani wanda zai rage ɗan cirani ko kuma ɗan gudun hijira yanzu haka a ƙasar ta Libya. Idan kuwa har ba haka ba, lallai babu shakka yana da sojoji kuma yana da motocin yaƙi waɗanda suka fi kimanin 10,000, wanda kuma su kansu motocin sun fi 100,000, wanda ya tabbatar da cewa za a iya ware su wajen ganin cewa an fatattaki 'yanci ranar da suke na yammacin Afirka, musamman ƙasar Nijar wanda ta fi rinjaye a dangane da jama'ar da suke wakiltar ƙasar Libya a ɓangaren yanayin yadda suke zuwa neman kuɗi haɗe da zuwa ganin cewa an je cirani, duba da yanayin yadda ya tabbatar da cewa idan dai har hakan za ta ci gaba da faruwa, to fa lalle babu shakka shi ba shi da wani abu wanda zai aiwatar a ƙasar Libyan wa 'yan ƙasa wanda za su sharbi roban cikin ƙasar, wanda 'yan wata ƙasar sukan zuwa suna yin amfani da cewa sun zo cirani su zo su lalata ƙasar tashi ta Libya su tafi. Ba zai yarda da hakan ba, kuma daga yanzu ya ɗauka wannan doka ta zama abin da ya fi muhimmanci a cikin al'amuransa na mulkin ƙasar, wanda yanzu haka har ya fara azabtar da 'yan ƙasashen da suke a kamar irin su Nijar, su Libya, su Nijar, su Chadi, wanda ya tabbatar da cewa yanzu ne ya fara yakar dukkanin waɗansu 'yan ƙasa waɗanda ba 'yan ƙasar ta Libya ba, kuma babu wani ja, babu kuma gudu da baya akan irin dokar da ya kafa wa kansa kuma ya kafa wa 'yan ƙasashen da suke sun kasance ba 'yan cikin ƙasar Libya ba. Lai babu shakka wannan ƙalubale ne ga 'yan Nijar, saboda an yi ittifaƙin cewa 'yan ƙasar Nijar sun fi kowa yawa a cikin ƙasar ta Libya. Lai babu shakka Abdulrahman Tchiani an ce za a yi koyi da shi ne, watakila shi ne dalilin da ya sa ma aka yanke wannan doka ta ƙasar Libya. To masu mu da yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi akan shugaban ƙasar na Libya da irin kuma dokar da ya ɗauka a hannunsa wajen hana 'yan Afirkan zuwa ƙasar tasa kamar yadda ya ambata. Ci gaba da biyon mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.